Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil cikin shirin mu na musassirin Alqur'ani, wanda yau abin da za mu yi magana din kusan ba irin waɗancan maganganu da muka saba yi ba ne, amma suna da alaka. Shine wani abu guda da ke kullar da kai, kuma babu abin kullar da kai a ciki. Cikin Suratu Al-Mujadila Allah ya yi magana abu guda biyu. Na farko, Allah ya yi magana alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, minkum min nisa'ihim. A aya ta gaba sai Allah ya ce walladhina yuzahiruna min nisa'ihim. قال هنا الذين يظاهرون منكم، وقال في الآية التي تليها والذين يظاهرون من نسائهم، مع أنه ذكر من نسائهم هنا. ها؟ الذين يظاهرون منكم من نسائهم. آية تقبع والذين يظاهرون من نسائهم. لماذا منكم؟ لماذا هنا من نسائهم؟ Malamai suka ce a ƙarshen wannan aya, wannan aya ta tahaddasu anil arab, tana magana da Larabawan da ake saukar da Alƙur'ani lokacin a lokacinsu. Wannan kuma hukunci ne da yake gamamme na duk duniya, ya shafi kowa. Me ya tabbatar da wannan? A ƙarshen wannan ayan Allah ya ce wa innakum lataquluna munkaran min alqawli wa zura. Saboda daman a jahiliya suna da saki na zihari, to sai Allah ya fara da su alladina yuzahiruna minkum, ay min al-arabi, min nisa'ihim, kal'ada allati taf'alunaha fil jahiliyya. Amma walladina yuzahiruna min nisa'ihim, da waɗancan Larabawan da waɗanda suke a can da na yanzu da har gaba da har ai tashin alkiyama. Idan hadha khasun bil arab ma anna al hukm am wa hadha am wa am, wa kullu hadha min asrar al qur'an al karim, wallahu ta'ala a'lam.